Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin
Tuba da masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda wato kafin mu je ga hutun takaitaccen lokacin makarantar muku wasu kanun jaridun mu daban-daban na safiyar yau. Inda a yanzu za mu shiga zagaye na biyu inda za mu yi sharhi tare da bakonmu. Barkamu da dawowa.
To, barka da Fa'iza. To, a yau kamar yadda muka saba mun karɓi bakuncin babban edita na jaridar The Deadline, wato tsohon editan Daily Trust, Malam Nasiru Lawal, wanda kuma dama mutumin kuɗi. Edita, barka da shigowa.
Barka da shigowa.
To, edita, mu fara da wannan kasafin kuɗi wanda ba ƙarin alƙaluman ne nake jin bisa ga na baɗi in aka kwatanta shi da na bana ya ja hankalin mutane ba. An dai fifita wasu hukumomi ne da wasu ke ganin cewa ko da yake harkar tsaro babu mamaki a ciki, amma an fifita wasu ɓangarori kamar na lafiya da harkokin a manyan ayyuka na wato gine-ginen gidaje fiye da harkar ilimi da sauransu, wanda na ga ya jawo cece kuce sosai. Amma kai ya a ɓangaren ka kalli fifikon da aka ba waɗannan ɓangarori sama da ilimi?
To, wato tun farko ma dai ƙara kuɗi akan abin da shi shugaban ƙasa ya gabatar ma da majalisa, mutane sun yi mamaki, saboda tun farko dama shi shugaban ƙasa ya nuna cewa abubuwa da yawa za a samu ne a aiwatar da su ta hanyar ciwo bashi. To, wannan kuɗin ma da suka ƙara, kaga kenan kusan sun ƙara abin da shi shugaban ƙasa zai nema don ya aiwatar da abubuwan da yake so. To, sai dai kuma su bayanin da suka yi shine ƙarin ya shafi musamman ƙidaya da za a yi wanda zai faru, ina jin bayan zaɓe ba daɗewa. Hukumar ƙidaya an sama mata wani kuɗi da za a yi amfani da shi. To, sai kuma hukuma abubuwan da suka shafi tsaro, wanda su ma suna kaɗan daga cikin waɗanda suka samu kaso mai yawa daga cikin wannan kuɗi. Kuma idan ka duba kusan jihohi 36 da Abuja da Najeriya take da su, idan ka duba kusan jihohi ɗaiɗai ne zaka ce ba kaga sojoji suna aiki wanda a zahirin gaskiya ma ya kamata a ce 'yan sanda su suke yi. To, kaga kenan ya nuna dai akwai rashin tsaro wanda kusan ya karaɗa ko ina. To, saboda haka idan ko akwai jami'an tsaro, ko kuɗin da ake ba su wajen na allowance allowance ne, ko na siyo makamai, ko na kula da lafiyansu da dai abubuwan da suka shafi wannan, zai iya sa abin da tsaro zai samu ya karu. To, kuma idan ka duba maganar lafiya, ai bai daɗe ba ake cewa likitocinmu da yawa suna ta barin ƙasa. Wasu bayanin da suke yi shine ko ka tsaya a ƙasar nan ma ba kayan aiki. Yawanci kawai za ka je ne idan ka duba inda ake zuwa ana aiki, ana duba marasa lafiya, wasu ma sai su ce kai, a haka ko za a iya samu a biya buƙata, wai har a ce an duba wani an kula da lafiyar shi kuma ya samu lafiya kamar yadda ake buƙata? To, wasu suna ganin dalilai ne da ya sa wasu suka tabarin kasan, saboda kila dai ko albashi ko kuma abubuwan more rayuwa da sauransu da ake wasu likitoci duk babu, bai gamsar da su ba.
Tunda akwai wani rahoto ma da ke cewa likita yana kusan kula da
Yawa, to idan ka duba kila waɗannan suna kaɗan daga cikin abubuwan da ya sa. Kuma mutane da dama ma dai sukan ce a hatta shi shugaban ƙasa ai yakan fita ƙasar waje ya je a duba lafiyar shi. To, kila duk wannan ƙoƙari ne ake yi na aga cewa an haɓaka abubuwan da suka shafi sashen kiwon lafiya don a rage yawan fita ƙasar wajen nan neman magani, saboda kullum aka fita ƙasar wajen nan neman magani, to fa yana shafan Abubuwan da mu ma muke da su a gida, a walau canjin dala ne, kuɗin shiga ne da sauransu, abubuwa da muke buƙata da mu yi amfani da shi a nan, sai mu ƙare muna kai ma wasu. To kaka muna taimaka ma wasu ne maimakon muna kashe kanmu kenan. To kuma akwai, ina jin ma'aikatar noma da abin da ya shafi abubuwa kamar irin su kiwo da sauransu, ita ma ta samu ƙarin kuɗi sosai a ciki. To shi ma idan ka duba za ka ga dama ita gwamnatin ta General Muhammadu Buhari ta sa noma ta zama ɗaya daga cikin abubuwan da take kusan ƙoƙarin haɓakawa, ta gani cewa Najeriya tana iya ci da kanta, a rage shigo da kayan abinci, maimakon a shigo da su ya zama ma muna da daman da za mu iya fitarwa, ta haka muna samun kuɗin shiga. To amma yawanci cece ku ce inda ake yi, wasu kasan sukan ce ai ana dubawa ne a ga wani minista ne za mu iya yi da shi, mu dan tura mishi kuɗi, kila mu ma mun ta baya wani abu ya dan dawo mana. To yawanci shine abubuwan da ya sa mutane zaka ga suna ta cewa anya kowa ne ya cancanci wannan ƙarin da ake cewa an yi mishi.
To mu je ga wannan dambarwa ta PDP. Shin kamar me PDP za a iya cewa ta taka inda har take barazanar ɗaukan mataki ga waɗansu a lokacin da G5 ɗin nan suka yanke hukunci na ko dai su bi Tinubu ko kuma su bi Obi ko kuma su dawo? To me ake zaton zai faru ne ma
To na farko dai har yanzu ana ta shaci faɗi ne. Wasu su ce a ai za su yanke hukuncin cewa za su mara wa Peter Obi baya, wasu kuma suna cewa a za su yanke hukuncin cewa za su tafi tare da Tinubu, wato dan takarar APC kenan. To duk idan ka duba, tunda ba su suka fito suka faɗa ba, har yanzu kawai dai ana nan matsayi ne na shaci faɗi, sai an jira tunda sun ce a wata mai kamawa ne za su faɗi matsayarsu. Akwai ma wanda suka ce ayi a wasu daga cikinsu za su yi mara wa Peter Obi baya, wasu kuma za su yi tafiyar shi Tinubu. To duk idan ka duba sai ka ga kamar kawai dan haƙuri ne ya kamata a yi nan da wani ɗan lokaci a jira a ga me za su yi. Ita jam'iyyar ta riga ta fito ta ce idan har wannan ne abin da suka je yi a Ingila, to lalle lalle fa za su haɗu da fishin ita jam'iyya. Kuma kamar yadda mutane suka sani, jam'iyya ta zo ta rasa ƙarfinta ne saboda harkan kuɗi da ya shigo cikin siyasa sosai. Wani lokaci za ka ga misali a jiha kana da wani dalilin da ya kamata a bi maka haƙƙinka, amma da yake gwamna ne ya taka ka, sai kaga ita kanta jam'iyyar tana taka tsantsan, saboda na ɗaya dai ba su a ɓata mishi rai, shi yake da kuɗi, shi yake kusan gudanar da abubuwan jam'iyya a jiha. To ko idan aka ce an mishi abin da ya kai ga har yayi fushi, to ita ma jam'iyyar za ta gani a ƙwarar tuwanta. To duk irin wayannan abubuwan suna kaɗan daga cikin abubuwan da ya sa su gwamnoni suka zo suka yi ƙarfi. Amma ya kamata ne a ce ita jam'iyya tana matsayin da duk wani wanda ya amsa sunan cewa shi ɗan jam'iyya ne, to ko dole ya aiki da abin da jam'iyya ta yanke. To amma yanzu haka ba shi ne ke gaban yawanci su gwamnonin ba. Shi yasa mutane ma suke ta tunanin to me PDP ma za ta iya yi ne idan gwamnonin suka yanke hukuncin cewa ga wanda za su mara baya wanda ba dan jam'iyya ba. Saboda na ɗaya dai su sun riga sun zama zaɓaɓɓu, kuma kawai ka ce ka kore shi bai isa ya ce a ce ya bar mulkin shi ba, ya bar mukamin shi. Hasali ma dai zai je kotu ya ce kila ko abin da aka mishi ba daidai ba ne, ko ga ya dai ba da nashi bayanan. In ya iya gamsar da kotu, kaga kotu tana iya cewa to eh, koran da kuka yi mishi a jam'iyyance kila kuna da dama, amma wannan zaɓe ne da mutane suka yi. Kotu dai za ta saurari abubuwan da ya faru kafin ta yanke hukunci. To gaskiya a ce wai har sun iya yin ɗaukan wani mataki da zai girgiza gwamnoni abu ne mai wahala. Abu ne mai wahala, amma kuma duk ɗan siyasa baya so a ce yau jam'iyyar da kake takama da ita, wanda a ƙarƙashin ta ne kai takara har ka kai ga nasara, a ce yau ta zo ta kore ka. Dan siyasa baya son haka, saboda na ɗaya dai yana nuna ko baka isa ba, ko baka da farin jini ko wani abu.
Kuma shi dan siyasa gaskiya ba abin da ke gaba.
To amma me yasa ake ganin bambanci a jam'iyyar APC, duk da wannan fuska biyu da kake magana kamar antifati a turance, abu ne da za a ce kai tsaye kawai kora ne a jam'iyya, amma an ga Babacir da tsohon kakakin majalisa Yakubu Dogara sun ki amincewa da ɗan takarar jam'iyyar, har ma sun zaɓi 'yan takarkarin da za su mara baya, amma kuma suna nan lafiya ba.
Eh, to idan ka lura ai a kamar shi tsohon kakakin majalisa Dogara ya ma fice daga ita jam'iyyar. To amma baka manta ba, ai wasu daga cikin jagororin APC sun daɗe da faɗin cewa ai dama ƙoƙari suke yi a fito a ce an sallame su don su samu dama su je su samu wata jam'iyyar da za su yi aiki. Su kuma ba za su yi musu haka ba. Eh, kawai za su ƙyale su, wanda ya ga ya gaji to ya san inda dare ya mishi, amma su ba za su zo da kansu su ce wai sun sallame ka ba, wanda wannan ne zai baka dalili kila da zaka je ka ce to tunda an sallame ni, ma ba zan koma wannan jam'iyya. Kuma mu yadda muka ɗauki jam'iyya ne a Najeriya, duk shine yake kawo irin wayannan matsala.
Kamar
Duk inda wanda take da tukunyarta akan wuta, yawanci mutane nan suke jira, saboda suna gani ai nan ke da abincin da in ya sauka kila kai ma za a raba da kai. Yawanci abubuwan da ke faruwa kenan. Yana wahala ka ga wai dan Najeriya, dan siyasa ya iya jurewa a ce baya mulki, kuma jam'iyyar da yake marawa baya ba ta mulki, ya iya haƙura wai har ya kai lokacin da yake tunanin kila su ma za su zo su ci zaɓe, abubuwa su canza. Yana da wahala sosai. Shi yasa wasu ke cewa ai idan ka ga haka, ai shi ake kira azumi a siyasance. A ce kun kai shekara 8 kuna azumi, kuma ga dama na shan ruwa ya zo, kai ba za ka je ka sha. To kaga ai akwai matsala gaskiya.
To wannan dambarwa ta ƙungiyar kwadago ga maganar ƙarin sabon albashi ɗin nan da za a yi, ba amma riga an aiwatar ba, ita ƙungiyar kwadago har ta shiga tana ba da ka'idoji. Shi wannan ba zai zama kamar riga malam masallaci ba?
To ka san abin hawa biyu ne. Na ɗaya dai, ita gwamnatin tarayya ta ce za ta duba yiwuwar ƙara albashi. To su kuma jam'iyyun kwadago yawanci abubuwan da suke fitowa suna faɗi shine idan za a kaman ko canza tsarin yadda albashi yake a biyan albashi yake a Najeriya ne, to ya kamata ne a zauna da ma'aikata da su wayanda suke ɗaukan kwadago din ma da sauransu don a kai ga matsaya ɗaya. Kuma wannan abu ne mai amfani. Me yasa zama abu mai amfani? Har yau akwai jihohi da in ka duba a matakin ƙananan hukumomi ba sa iya biyan ƙarancin mafi ƙarancin albashin da ake magana.
albashi, mafi ƙarancin
To kuma kaga wannan fa abu ne fa da aka ce an zartar da shi a matsayin doka. To kenan suna karya doka, kuma ba wani abin da ake yi. To ita yanzu gwamnatin nan idan ta fito ta zo ta ce ta ƙara albashi, kuma ya zamana wasu wasu daga cikin ko a jiha ko a matakin ƙaramar hukuma ba su iya biya, akwai matsala, tunda kaga kasuwa ɗaya ake zuwa.
an kasa aiwatarwa,
Yanzu idan ka je kasuwa, ba wanda zai ce a to tunda kai ma'aikacin ƙaramar hukuma ne, kawo ₦10, kawo ₦10, shi na jiha ya kawo 12 ko 15. To duk kaga ba irin waɗannan. To abin da yan kwadagon suke dai ƙoƙarin nuna kenan, ai yanzu fa abubuwa suna ta hauhawa, kuɗin farashin kayayyaki suna ta hauhawa. To kusan idan ba ka yi ƙoƙari ka magance wannan ba ne, to kuma ka ƙara albashin zai dai ci gaba da tafiya ne wajen bukatu wanda ba haka za a so ba.
To sai wannan batun kisan ita wannan lauya din, ban san ko Faiza akwai wanda ya fi shi muhimmanci da ya kamata mu duba.
Eh, to ko mu taɓa wato abin da ya shafi ƙara wa'adin da aka yi, da aka ci da majalisa ta nemi wato wannan
Yawa, shi wannan sababbin kuɗaɗe zuwa 30 ga watan Yuni.
Kasancewa ana ganin yawon sababbin kuɗaɗen yayi karanci a tsakanin al'umma, kuma gashi nan sauran kwanaki kaɗan wa'adin da aka ɗiba na daina amfani da tsofaffin kuɗin.
To wani hanzari ba gudu, ina ganin shi ma maganan kashe wannan lauyan gaskiya abu ne mai amfani da ya kamata mu duba shi, amma bari mu fara ansa na wannan wa'adin lokacin nan da aka ɗiban ma sababbin kuɗi da kuma lokacin da tsofaffin za su fita daga cikin zagaya a hannun mutane. To idan ka duba Mutane da yawa tun farko sun ce gaskiya ka bada kwana 45 kaɗai ya yi kaɗan.
Ya yi
Ya fi kamata ne a ce ka ba da ko wata 2 zuwa 3 don ya zamana ba a kawo rudani ba, don har yanzu mutane ba su lura da rudanin da ake iya shiga ba, sai an zo an ce maka, saboda yadda 'yan Najeriya muke abubuwanmu, sai an zo an ce ana kwana 5, 6. Idan ka je banki ka ga irin layin da za ka gani da irin tashin hankali, ita kanta gwamnatin ma za ta gama mafi alheri kawai a kila a ɗan ƙara ne. To amma so da yawa kuma idan ba ka kawo irin wannan lokacin ba ne, sai ya zamana mutane suna ɗaukan abin bai da wani mahimmanci, abin da ya kamata a yi ba za a yi ba. Yanzu ka duba da misali rajistan ƙuri'a da ake yi, sai ka ga mutane an jira sai lokaci ya ƙure sannan a taso ana a ta zuwa da dawowa ana ƙoƙarin a samu, bayan ga lokaci nan mai tsawo da aka ɗiba.
Da aka sai ba a
To shi yasa amma su majalisar dattawa wanda suke faɗin cewa ya kamata a ƙara wa'adi, ai dama mutane da yawa suna cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda ba su son ma duk wannan matsarin da ake ƙoƙarin kawo da shi, saboda irin yadda suka saba da harka da kuɗi da sauransu. To duk irin wayannan idan ka duba sai ka ga tun farko ya kamata ne ita babban bankin Najeriya, kafin ki yi irin wannan, ki zauna da kowa ki ga wani lokaci ne ya fi dacewa, sannan kuma za a yi shi daidai yadda kuke so don ku iya ci gaba da abubuwan da kuke yi. Wannan shi ne fi kamata da a yi. To amma yawanci zaka ga ba a haka. So da yawa zaka zauna ne kawai ka yanke hukunci, kana ganin yau ya kamata a fara kila saka hula, kawai za ka yanke hukunci, ba za ka yi tunani akwai wanda kila ai shi a kan shi akwai ciwo, yana buƙatar ya buɗe ko don ya sha iska, abubuwa da yawa da ke iya faruwa.
To amma edita, wannan banki shi aka ɗorawa hurumin ya aiwatar da duka waɗannan abubuwa, kuma yana da ɓangarori na ƙwararru a kowane irin mataki. Shin bai isa shi ya zauna ya fidda tsarin da yake jin cewa za a bi don tsira ba a harkar tattalin arziki?
To idan kai haka ya zama na kamar yana da alamun sirri kenan, abin da Hausawa suke cewa alamun sirri. Ai yana harka ne da jama'a, kuma wasu jama'a nan dole sai ya ji ta bakin su in dai yana so ya yi abin da za su fahimce shi, sannan kuma ya zamana sun iya shiga sun taimaka mishi wajen aiwatar da abubuwan. Saboda menene amfanin ka kawo abu yau mutane su ki goyon bayan shi? Kaga ai kenan ma tun farko za a ce abin bai kai ga nasara ba. To shi yasa idan aka ce an kawo mutane, an ji ra'ayoyinsu, an kuma sanar da su abubuwan da kila, don wani yana iya cewa bashi wata 2, amma in aka yi mishi bayani kila zai fahimci a to kila ma ko sati 2 zai isa. Amma saboda rashin da wannan bayanin, sai ya zamana wannan tunanin da zai je yana amfani da shi ba lallai ya taimaka ma abin da ku a hukumance kuke ƙoƙarin ku aiwatar ba.
To edita, me kake ga ya jawo hankalin mutane kan wannan kisan ita lauya, wanda in aka yi la'akari da kashe-kashen nan da ya zama ruwan dare a Najeriya, kullum yi ake, musamman a ɓangaren arewa? Jiya mun tattauna wannan batu sama-sama, inda wasu na ganin cewa kullum shugaban kasa bai fitowa ya yi uwa da makarbiya akan kisan wani sai in an taba dan kudancin Najeriya. Shin wannan rashin fahimta ne mutane suka yi masa koko?
Gaskiya har da rashin fahimta.
To.
Eh, gaskiya har da rashin fahimta. Wato so da yawa abubuwan da ke faruwa, ya kamata mu lura da yadda jaridu a ƙasar nan suke ɗaukan abubuwa. So da yawa labarin da ya fi kusa da kai ya fi zama maka labari. Misali yanzu idan aka ce a Kaduna an kashe mutum 10, sai ya fi girgiza ka fiye da ka ji an ce kila a ƙasar Afirka ta Kudu an kashe mutum 100, saboda ƙarshen ta a Kaduna nan ma akwai wanda ka sani a ciki. To haka idan ka duba yadda yawancin jaridun Najeriya suke daga kudancin ƙasar nan, kuma wannan abin ya faru a kudancin ƙasar nan, to idan sun fito an hayayyaƙo haka, ya kamata ka fahimci irin wannan. Na ɗaya dai lauya ce, na biyu aka ce ma har juna biyu take da shi, sannan kuma ɗan sanda wanda su ya kamata a ce suna kare ku ne, ya zamana kuma sun zo suna haɗuwa da shi da ɗan ta'adda dai baka san bambanci ba, tunda kusan duka ƙoƙari suke su ga yanda za su gama da kai. To kaga wannan gaskiya abu ne da ba daɗi. Mutane da yawa sun sha faɗin cewa ai inda jami'an tsaronmu suna nuna irin wannan ƙoƙarin da suke yi wajen taɓa wanda ba su ji ba ba su gani ba, inda haka suke wa 'yan ta'adda, ƙarshen ta da yanzu maganar rashin tsaro ya ƙare.
In ban manta ma, akwai wasu da suka ce ai ya kamata a ce irin su Bello Turji su fito su zagi shugaban kasa kila.
To.
Eh, tunda zaka ga an ce yaro ya zagi gwamna, sai ka ji an kamo shi. To shine aka ce kila idan yan ta'addan nan suka zagi shugaban kasa ko suka zagi wani mai hannu da shuni, kila za a yi saurin kaiwa a kamo su Fiye da kashe mutane.
Fiye da kashe mutane.
To amma kuma wani abu da mu ma mutane ya kamata mu lura da shi kuma mu dinga kulawa shine jami'an tsaron nan fa mutane ne kamar mu. Wani lokaci zaka ga ɗan sanda zai tsaye da mutum akan hanya,
To.
amma mutum ba zai tsaya ba, wai shi yana sauri ko yana waye.
Ko shi wani ne.
Ko shi wani ne, ka san ni wane ne, ka san menene, irin waɗannan abubuwa.
Wani ma ƙarya ce kawai.
To wani yana iya tunzura mutane, saboda kila misali mutumin nan ya daɗe bai ma ga iyalan shi ba saboda yana bakin aiki. To kaga damuwa ta mishi yawa, abubuwa da yawa, ga talauci, ga abubuwa dai da yawa.
Ga ma talauci ma
To sai ya zama na kuma ka zo ka yi mishi irin wannan, kuma shi ga shi da bindiga a hannun shi.
Subhanallah.
To kaga irin wannan gaskiya yana iya aiki ba cikin hankalin shi ba. Duk da dai mutane da yawa su ce ai so da yawa an sun tsaye da kai ba wasu suna neman takardu ba ne su ma jami'an tsaron, yawanci kawai ana nema me zaka iya bayarwa ne, saboda wasu ma suna tsaye da kai za su ce to muna fa so mu sha ruwa.
Allah sarki ƙwarai.
A'a, to me ka fito mana da shi ne, irin waɗannan abubuwa. Amma dai ya kamata mu ma mu dinga martaba aikin mutanen nan.
To.
Na'am.
In an tsaye da kai ka tsaya, idan ka yi bayani za ka tafi. Duk mutum da rashin imanin shi, in dai ka yi abin da ya dace, ba shi da wani hurumin da zai kila cutar da kai ta haka. To abubuwan da ya kamata mu duba kenan.
Edita, a ƙarshe watakila cikin mintuna 2 mu duba 'ya'yan waɗannan manyan mutane da suka shiga, ɗan gidan Tinubu, ɗan gidan shi shugaba Buhari, Osinbajo da Bichi. Kamar abin da ba a saba ba ne a baya a ga 'ya'yan waɗannan mutane, da an yi ta kiraye-kiraye ma cewa ya kamata matasa su shiga taitayinsu, da su ake amfani, su suna ɓoye 'ya'yansu. Wannan ya fara canza tarihi ne ko kuwa?
A ba wani canza tarihi wani wannan, tunda ai ba kana ganin sa wani suna yawo da poster suna daddagawa. Eh, kawai ƙarshen ta suna amfani ne da tunda yanzu suna wani matsayi da duk abin da suka yi a idon duniya ne, to suna ganin kila za su iya amfani da wannan dama su taimaka ma ɗan takarar da suke so.
To.
Amma in ka lura, yayan manyan nan yanzu kusan kowace jiha ka je za ka gan su wasu na nan suna neman takara ko zuwa majalisar dattawa ko majalisar wakilai ko a majalisar wakilai ta jiha, ga su nan dai da yawa suna ta fitowa. Kuma yawanci idan ka duba za ka ga ai sun ga irin dama wanda iyayensu suka yi ta yi ne. Eh, za ka ga mutum ya kashe kuɗi wai ya kai ɗan shi ƙasar waje, ya yi karatu, ya yi karatu kusan digiri uku ko huɗu ma, amma wai sai ya dawo kaga wai ko ana nema mishi dai aikin gwamnati ko ana nema mishi wani harka ta siyasa. A nuna maka cewa dai duk wannan ƙoƙarin da aka yi ba a yi mishi na yanda zai iya zama mutum akan kanshi ba tare da ya dogara da irin abubuwan da ke fitowa daga gwamnati ba. Da yana tabbatar maka abubuwan da ya sa ka ga siyasa a yi kashe-kashe, a yi faɗa, a yi waye-waye a kai, saboda ana ganin sauƙin samun kuɗi a cikin harkar siyasa.
Na'am.
Wanda kuke tare da shi yau da kaji ya tafi majalisar wakilai, to gobe sai ka gan shi irin motocin da yake hawa daban.
Dare ɗaya yake.
Na'am.
In ya zo ma bai so ma ya zauna inda kuke zama da, saboda yana ganin kila yanzu shi ya wuce nan.
Ya.
A'a, in yana da mata ɗaya ne, a'a ya tafi yana so sai ya ƙara mata. Irin duk waɗannan abubuwan sai ka ga to kusan ai ana shiga ne don duk a samu irin waɗannan abubuwan. To sai ya zama na ba wai mulkin ne a idon mutane ba. Eh, kawai kowa ya duba ya ga shi ma ya za yi a zaɓe shi don ya samu wannan asusun na gwamnati, ya ga shi ma ina zai dinga dafa hannun shi.
Subhanallah. To Allah ya kyauta. Ina ga bari mu je zagaye na ƙarshe.
To masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu kuma kuna ganin yadda shirin sharhin jaridun mu yake kasancewa, inda a daidai nan za mu numfasa. Idan mun da za mu shiga zagaye na ƙarshe na shirin, inda za ku shigo cikin shirin domin a yi shirin tare da ku. Daga ce mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da duk.
To madalla masu kallon, barkan da cikin shirin sharhin jaridun mu wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda yanzu mun shigo zagaye na ƙarshe inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Barkamu da dawowa.
To barkanmu dai, ga ma kira na farko ya fara shigowa, wai da zafi zafi aka ce akan bugi ƙarfe. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, bismillah, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da asuba.
To barka ka dai.
Malam da Malam Faza da babban ko babban edita, ina muku barka da asuba.
To barka ka dai.
Masha Allah ya
Eh, na.
Masha suna na Abdurrahman daga Nasarawa. A gurguje zan je kan labaran ku karanta na da kuma shirin da babban mako kan PDP.
Na'am.
Ni ra'ayina shine Masar Samuel Ortom, gwamnan jihar Benue, ya wata magana kwanaki ke cewa yana yaban Peter Obi. To duk irin kamar masu magana cewa wasu kila za a tattauna da PDP da su APC da kamar ba haka ba ne, kamar za su tafi wajen Peter Obi ne, tunda shi ma na ɗaya daga cikin mambobin G5 din na PDP.
Eh, haka
Wannan kenan. Sai a gurguje magana ta bi kan lauya, kisan lauya da aka yi a Lagos. Kamar nake ga mutanen arewa lokacin idan abu ya faru, maimakon su tsaya in nasu yadda zai faru, yadda su tunkari gwamnati, to idan wani abu ya faru a wani guri kasu kafin ma nasu ya faru, sai ka ga suna cewa an fin kaza a wani kaza. Misali kisan lauyan nan, kamar da shi babban bako yake cewa akasarin jaridun kudu su suke gudanar da al'amuran ma ƙasar zance, saboda su suke rubuta ra'ayin ko kuma labaran da suke so a karanta gobe a ƙasa. To abin da faru a wurin su shi za su mai da hankali a kai, ba na ɓangaren ku ba.
Haka.
Saboda haka mutanen arewa su kansu sun fi karkata da jaridun kudu suka ce. In ka duba ko shirin jaridun da ko karanta yanzu, jaridun yan arewan kaɗan ne, ba su bushe uku uku haka zuwa uku uku ga karanto.
Ba su ma kai ba.
A gurguje kuma kan magana yaran su manya da ake cewa ce su ma 'yan ƙasa ne, suna da 'yanci da su shiga kowace siyasa su yi kan su. Da fatan za ku tashi lafiya.
To muna Abdurrahman daga Nasarawa, muna godiya ƙwarai da gaske. To sai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, yana ma fatan alkhairi da shi kai da babu bakonka.
To muna ansa.
Yawwa, kuma kana magana da Suleiman Adebayo na garin Dubu.
A to ma Suleiman, barka da shigowa.
Yawwa, sannan labarin da tsawon hankali na, wato labarin na wannan ta'addanci da ake tura cikin ƙasar nan. Har wannan magana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan wannan yara da aka kashe.
Eh, muna jinka, muna jinka, bismillah.
Yawwa, to a zahirin gaskiya kamar yadda shi babban bako yake ga kamar al'umma ba su mana akara ba da yadda shi shugaban ƙasa bai nuna damuwa kan yadda abubuwa suka jagule a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya. To mu abin da muke kallo, wato an kashe ɗaruruwan mutane, ɗaruruwan mutane wanda Allah subhanahu ta'ala ɗaya san iyakacin su tsakanin jihohin Katsina da Zamfara da Sokoto, amma ba mu taɓa ganin shugaban ƙasa ya kai ziyarar jaje ba akan wannan al'amura da suka faru a wannan yankuna. Jihohin nan da arewacin Najeriya musamman su suka kawo shi a wannan mulki da ya fito, su suka ba shi kashi 100 cikin kashi 70 cikin 100 na da ƙuri'un ƙasar nan sun fito daga arewacin Najeriya ne. Amma duk kashe-kashen da ake a arewacin Najeriya ba mu ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba ya taka da ƙawarsa a jihar, ya kalli yankin, ya kalli talakawan da an kawo wannan abun, ya jajanta musu, ya ba su haƙuri, ya nuna damuwa akan lalle shi nasu ne kuma su suka zaɓe shi, kuma ba zai bari a ci gaba da walakanta su ba. Ba mu taɓa ganin wannan a shugabancin shugaban Muhammadu Buhari ba. Shi yasa muke ganin kamar cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wato mu kamar bai san zahin mu ba a ƙasar nan, kamar mu ba mu da amfani a wajensa, wanda bai kamata ba a ce wannan ya faru a gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari, musamman yadda ɗan arewa nuna farin cikin shi da ƙaunarsa akan wannan shugabanci nashi. Amma hakan ta zo abin da muka zargi daga shugabanci na gari ba mu samu ba. Kullum sai kashe mu ake, ana sace mu, amma ba ma ganin wani ɗauki ko kuma wani taimako daga gwamnatin ƙasar nan. Wannan shi yasa muke ganin laifinsa. Muna kira gare shi da ya tankin lura da abubuwan da ake mana, ya nuna bacin ran sai zai ke mana jaji, muna jin daɗi, saboda sannu ba ta warke ciwo amma tana sa ka ji sauƙi a rayuwarka. Muna kira ga shugabannin mu da su ji tsoron Allah da mu talakawa baki ɗaya. Ku tashi lafiya da Musulmi Adebayo mazaunin Dubai.
To madalla Suleiman Adebayo. To edita, kana jin abin da wasu yawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Umar Gombe da Malama Faiza da babban bako, ina muku barka da safiya.
To barka ka dai.
Mai magana na jafasa ɗan Hausa na jasa na Gwamnati.
Malam Abubakar ɗan Hausa, barka da shigowa.
Alhamdulillah, zan ɗauki magana babban bako kamar yadda ya kawo magana kashe wannan lauyan da aka yi. Babban bako bai kamata ya nuna akwai fifiko tsakanin ɗan adam da ɗan adam ba a harka ta gabatar da mulki na adalci.
Ya nuna fifiko.
Ina so ya sani wa gwamnatin Muhammadu Buhari ta kahu a bisa adalci. To bai wato a fahimtar da na ya ɗauki babban bako cewa yan jaridunmu na arewa ba su yin bakin ƙoƙarinsu, na kudu sun fi su. Gaba ina so ya sani jirgi ya kai hari ba ko so ɗaya ba akan farar hula a arewacin Najeriya da sunan zai kai ma 'yan ta'adda farmaki. Zan iya ƙirga masu ɗaya ɗaya kila zai kai guda 10. A duk da wannan lokacin bai kamata a samu shugaba Muhammadu Buhari ya jajanta muna cewa abin da wani kuskuren da aka yi da alayantar da waɗanda suka yi wannan ayyuka a cikin ganin da aka shafi kudancin Najeriya. Kaga wannan abin ya kamata shi kan shi ya yi mana fassarar da ya kamata mu gane cewa muna da yanci ba wani ruwa da ba.
To edita bai yi fassarar da ta kamata ba a nan.
Kaga siyasa kenan aka kama mutanen cikin daji ana biyan kuɗin fansa saboda mu ba kowa ba ne. To Umar Gombe idan da ba haka ba ne, ai in ɗan adam na da ƴan ɗan adam da bai take da ƴanci kamar kowa, ya kamata ba bai kamata a ce a'a wani shi ne ya kamata a kula da shi don ya samu matsala ba. Ka ga wata magana in ka duba kamar aka ta zama. To magana da gaskiya, shugaba Muhammadu Buhari bai damu da mu ba, kuma ko me zai same mu a arewacin Najeriya ba damu shi ba ne, ba wai bai shi ba ne, ba ko kuma muna da ƙarancin masu yaɗa labarai zuwa ga yadda zai ji ba ne. A yadda dai ya ɗauka a rayuwar shi haka shi ke na kawai. Ina muku fata na kai Ubangiji Allah ta shi ku lafiya.
To ɗan Hausa, watakila ina jin ko baka fahimci edita ba, amma dai na san za ka yi bayani an jima.
Eh, zan eh.
Bari mu kara waɗansu layuka ɗin sai mu miƙa zuwa ga edita kafin mu karkare.
Ga wani mai kira.
To ga wani kira ɗin aka a kan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Umar Gombe da babban edita da kuma Malama Fa'iza Aliyu, duka ina muku barka da safiya.
To barka ka dai.
Barka ma.
Sunana Sulalan da jihar Zamfara, Najeriya.
Na'am. Barka da shigowa Malam Sanusi.
Da aka yi, amma dai bari in fara jaje domin wannan matsala ta ta'addanci da ta'addanci ita ta dame mu, da ita muke kwana, da ita muke tashi. A halin da ake ciki yanzu a ƙaramar hukumar mulki ta bakwai a Zamfara, daga jiya zuwa yanzu da nake magana ku, ba san adadin rayuwar da aka rasa ba da kuma dukiyar da aka rasa. Zuwa yanzu da nake magana da ku, yanki na Makama yana cikin tashin hankali. Yan ta'addan nan yanzu haka in ba suka bar garin nan baya ba, suna cikin wannan yanki suna kai mutane farmaki. To kaga ita wannan jam'iyya ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, idan a kudancin Najeriya ake yin shi ba, duk wanda zai mutu a arewacin Najeriya babu ruwan shi.
To.
Maganar jajen mu ba ta a gaban mu ba, domin lokacin da aka kashe wani yaro a makaranta ya yi daidai da lokacin da aka kona wasu fasinjoji a hanyar Isa ta jihar Sokoto, amma ba mu ji Buhari ya yi jaje ba, ko kuma mu magana da shi ya yi jaje, amma ya tashi ya je Lagos ya ce a yi bincike abin da ya kashe wannan yaro dan makaranta fara guda, amma ga mata da ciki da ƙananan yara da sauran mutane cikin mota aka musu kisa na gilla, ba mu ji Buhari ya yi jaje ko ya yi Allah wasu da wannan abu ba. To shi yake tabbatar da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, in arewa za ta kare, yan arewa ku sani, yan arewa za ta kare, Buhari bai da damuwa da ku. Mutanen Lagos ya ba wannan in ba su aka taɓa ba, wanda ya da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wannan muke tabbatar muku da cewa
Amma Sanusi Lala, wannan ba ra'ayinka ba ne ko?
Ba zargi, ai an yi jaridu kun buga, kuma duk ɗan ƙasar Najeriya ya saka wannan. Lokaci yanzu wannan yarinya da aka magana ta wannan lauya da aka ce an kashe, amma ga duniya ta yi ta, Najeriya ta yi ta, abun kunya, abun takaici a ce rayuwar wata mata guda ta rayuwar ɗan arewa da ake kashewa ɗaruruwa a wannan yanki namu. Mun yi tur da wannan gwamnati da wannan jam'iyyar ta kasa kare rayuwar al'umma da dukiyar ɗan ƙasa da kuma al'ummar wannan ƙasa, domin wannan jam'iyya ita ta yi alƙawarin cewa za ta ɗauki wa'annan matakai ta kawo mana Sauyi a wannan matsala na ta'addanci da muke fama da shi, amma ta gaza cika wannan alƙawarka. Don haka ga dama ta zo, 'yan Najeriya, ku sa katin ƙuri'a ku kora jam'iyyar APC a ƙasa. Jam'iyyar APC ba jam'iyya ba ce wadda ya kamata a ba gudunmuwa ta ci gaba da mulkin wannan ƙasa. Muddin jam'iyyar APC ta ci gaba da mulkin Najeriya, za ta watsa wannan ƙasa. Sai kuma magana su wuce su fita PDP, wanda buƙatar su da su zauna PDP da za ku zauna duka 'yan Allah ku ci Atiku zai ci zaɓe, Atiku zai ci zaɓe.
To a taƙaice.
Ko da Buhari ya ci zaɓe, wa'annan jihohin ba su zaɓi Buhari ba, amma shi ne shugaban ƙasa yanzu. Muna tabbatar wa 'yan Najeriya cewa dama siyasa da suke siyasa ce ta kabilanci, siyasa ce ta biyan buƙatu. Insha Allah za su kunya, Atiku zai ci shugaban ƙasar Najeriya cikin sauƙi da izinin Allah. Da haka 'yan Najeriya su zama da
To Sanusi Lala, muna godiya ƙwarai.
APC, Allah ki warga da jam'iyyar APC a wannan ƙasa. Da fata a tashi lafiya daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To Sanusi Lalan, lallai ka bayyana ra'ayinka. Ban sani ba, wannan maki ina jin akwai ƙarin haske da edita ya kamata ya mana an jima. Assalamu alaikum.
Babban abokan shi ne da mutanen da ku kama zai kai haƙuri da su daga faɗar ra'ayi na faɗa abin da ya kamata, su kuma ra'ayin su ga yadda ya dosa. Su so suke kawai su soki gwamnati, su soki jam'iyya don wata ɓangaren siyasa kawai.
To Malam Abdulrahman ne ya sake shigowa inda ya yi ƙarin bayani daga Nasarawa. Assalamu alaikum. Hello? Wa ke kan layi? To ina jin kamar mun rasa wancan. Hello? Hello, assalamu alaikum. To wa ke kan layi? To ina jin kamar hankalin sama wani gurin yake daban. Mata ba sa kira fa'iza yanzu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ko da yake wasu na korafin wai ba a ba su dama. Assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka, bismillah. To akwai tangarɗa na layuka. Kwana biyun nan ba mu samu mata suna kira sosai ba. Wataƙila za su ƙara ƙaimi domin su shigo cikin shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To yau dai akwai ɗan tangarɗa sosai a wataƙila ko daga wajenmu ne ko daga wajen masu kira ne, amma dai gashi alamu na nuna cewa a wayoyin suna shigowa sai su katse. To wa alaikum salam, muna jinka.
Hello, Umar Gwade, sai da aboki hakika da babban bako, barkanku da safiya.
To barka ka dai.
Kai tsaye sunana Awwal Abbas a Fadada, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
To Awwal Abbas a Fadada, ya Zaria?
To Zaria alhamdulillah, mai martaba ambasada Ahmadu Baballi Sarkin Zazzau ya kwana lafiya ya tashi tare da al'ummar mutanen birnin Zaria gaba ɗaya.
To masha Allah, bismillah.
To Umar Gombe, bari dora akan kisan wannan lauya.
To.
A Umar Gombe, wannan shine kamar abin da na yi sharhi a jiya ma ne, wannan sharhin ƙalubale ne ga kowa Gombe 'yan jarida da kuma manyanmu na arewa, saboda su 'yan kudu har kullum ko akuya a kudu tana da daraja, ballantana ɗan adam. Sun san darajar mutanensu, suna da tarurruka masu kyau. Mu ko muna zube ne kara zube. Abin da ya sa na faɗa haka, ba irin kisan gilla da cin mutunci da ba a yi ba 'yan arewa ba a wurin ko jami'an tsaron a wasu abubuwa. Ai bayan haka ba, yanzu akwai malami a Yobe da aka yi mai kisan gilla wanda jami'an tsaro suka yi mashi. Akwai abubuwa da yawa wanda ya faru, an kashe mutanen mu 'yan ta'adda, kamar yadda na faɗi, an kashe limami a masallaci, an kashe ladani. Ba irin kisan gillan da ba a yi mana ba wanda ya kamata yanzu ka ga yanzu abin da ya faru a Yobe shekaran jiya, ɗan gida ɗaya aka sace, suka biya naira miliyan 60. Ko Allah wani ma mu Garba Shehu ya fito yayi ba.
A jihar Taraba.
Kuma kuɗin fansan kuma an kashe su. Allah wani ɗan ba da muka gaji da shi, ba mu ji Garba Shehu ya fito yayi ba. Amma su kowa ya aka taɓa su a kudu, manyan su, kowa na su, sarakunan su, kowa za ka ji ya fito suna kalubalantar gwamnati. Dama shugaban ƙasar nasu ne, a gwamnatin sun fi mu mora, a komi sun fi mu mora, komi na rawa na gwamnatin da sanin daraja da kima
Fi ba su fifiko a bisa mu, shi ya sa cewa kullum muke faɗi mu ba mu bari wannan gwamnatin ba. Kuma shugaban ƙasa mu muka ba shi ƙuri'a fiye da kowa. Allah ya yi shi, mutanen arewa mu muka yi shi, ko ba mu more shi ba, har kuma muna faɗi ba mu more shi ba. Umar Gombe, ga wani ƙalubale, ina kira da shugaban ƙasa da manyan gwamnati, wannan masifar da zai zo yanzu, ƙara kuɗaɗen jami'o'i, wanda ya jami'o'i na gwamnati wanda 'ya'yan talaka suke ciki, wallahi shugaban ƙasa ji tsoron Allah, shi ne wannan raga mai ke hannun shi. Karatu ya wani mai gagar ɗan talaka, dama ya ake ciki, mallakare yanzu a ce duk wannan wahala da hukuma da baƙin ciki da takaici da ɗan Najeriya yake ciki, kuɗin makaranta ya gagara, a ce kuma yanzu jami'o'i suna ce ƙara kuɗin makaranta, su 'ya'yansu suna da gata za su kai su ƙasashen waje, mu ko ɗayan gidan da ƙyar muke yi, yana nema ya gagara, a ce yanzu a ƙara kuɗin jami'o'i. Shugaban ƙasa ya ji tsoron Allah. Dalilin da ya sa muka zaɓe shi kenan, mu samu ilimi ingantacce, mu samu asibiti ingantacce, mu samu tituna ingantacce, amma duk sun gagara. Gwamnati ta taɓarɓar ƙasa, gwamnati APC ta lalata Najeriya, ta kasa, ta gaza. Muna
To, a faɗaɗa mana godiya sosai.
A zaɓi shugabanni adalai waɗanda za su tausayin talaka, su mana adalci. Da fatan Allah ya mai da bako gida lafiya. Awal abu fada daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To madalla, za mu ɗauki waya ta ƙarshe. Yawwa, za mu ɗau waya ta ƙarshe mu karkare shirin baki ɗaya. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, suna na Kame Hussein, ina kira daga Lagos.
To Malam Kamis, kana da minti 1 kuma kai ne mai kira na ƙarshe a wannan shiri.
To, abin da zan faɗa dai gaskiya, ni ma ina goyon bayan wannan malamin da ya sauka daga Zaria ɗin nan.
To.
To, abubuwan da suke faruwa gaskiya, kamar mu yankin arewa ba cika yi mana adalci ba.
To.
To, ƙasar nan dai tamu ce gaba ɗaya. To, amma sai daga duk abin da ya faru ɓangaren su an fi ɗaukansa da muhimmanci. To, ku tashi lafiya, na gode.
To Malam Kamis daga Lagos, muna godiya da wannan takaitawa da kai. To edita, ka ji kiraye-kiraye, ban san ta ina za ka fara ba.
Eh, yawancin maganganun sun fi yawa akan Yawancin maganganun da in ka lura suka fi yawa shine akan ita wannan da kuma Zargin da aka yi na shugaban kasa wai ya jajanta musu, bai yi haka ba.
Ya sauka yanzu. Lauya. Haka ne sosai.
Wato ni a nawa sanin zai yi wahala a ce wai irin wannan abu ya faru ko a arewa shugaban kasa bai fito ya yi magana a kai ko ya yi tar da shi ko ya yi Allah wadai da shi ko wani abu makamancin haka ba. Wani lokaci dai ana iya yin abun yau, kila sai an samu ɗan kwanaki kafin a kai ga haka ya faru.
Ko wannan din ma sai da aka yi kwanaki.
Abin da ya kamata mutane su fahimta shine, kamar yadda muka yi bayani da farko, 'yan kudun nan sun fi mu yawan kamfanonin yada labarai da jaridu da sauransu. Kuma ni ba zan kafa jarida ta ba sannan kai tunanin wai na kafa ne don in kare ka. A'a, na kafa ne don in kare manufata. To mu so da yawa a nan ba ma duba haka. Duk yawanci waɗannan maganganun da ake faɗi, ai jaridun Daily Trust, su Leadership ne, su Blueprint, suna yin labaran nan har kwanaki suke ƙirga, a ce yau kwanakin yara da aka ɗauke kaza, gobe kaza, jibi kaza, duk suna yi, ba wai ba sa yi ba. Amma yanzu ka duba ka ga misali yaron nan da aka ce an ɗauko shi daga Jigawa akan yayi batanci ga matar shugaban ƙasa, ko gwamnan Jigawa kaji yayi magana? Misali kenan. Amma yanzu wannan yarinyar da aka kashe, gwamna ya yi magana, 'yan majalisa sun yi magana, sarakuna sun yi magana, kowa ya fito ya yi magana. Kuma waɗannan mutanen da za su yi magana, neman su ake ma su yi magana don a yada. To waɗannan mutanen, inda a ce wani abu ne ya faru a arewa muke magana, na farkon da za su duba shine in ma mun yi bayani mutanen mu sun ma san me ake magana. So in ba ya shafe su ba, ba ma lallai ba ne su buga shi. So ba mamaki a ce yau shugaban kasa ya Allah wadai da wani abu da ya shafi yan arewa, ba lallai ba ne su ɗauka, don za su ga taya haka ya shafe su. Amma idan abin ya shafe su, to za su fito su nuna cewa lallai lallai wannan fa abu ya shafe su. To kamar yadda ɗaya daga cikin masu kiran yayi, sai fa mun canza ne sannan za mu ga canji.
Sarakunanmu, shugabanninmu, 'yan kasuwanmu, kowa da kowa, abin da ya shafe mu muka san yana da mahimmanci a wajen mu, to mu fito mu dinga magana a kan shi da murya ɗaya. Da haka ne kawai za mu iya kaiwa ga ci ana sauraron mu. Amma ya zamana kawai wani lokaci ma an yi kisa, na farko da zaka ji an ce shine gwamna ya ce ƙarya ne, ko a'a gwamna ya ce a'a mutum uku ne aka kashe, ko a'a ba haka ba ne. To tun daga nan zaka zo ne kana ba da labari kana cewa wani ya ce kaza amma ba haka wani ya ce ba, wani ya ce, su duk ba haka suke yi ba. To shine maganar da na yi na cewa sai mun canza idan har muna so mu kai ga haka. Sai kuma wannan
Buɗe gidajen jaridun ke da wahala ga arewa ne, ko kuɗin ne babu, ko meye ne?
Gaskiya wato mu 'yan arewan ne manyan mu, ko da haka, ko da yake wani lokaci zaka kama abin ya shafi cewa ilimin boko ya daɗe a kudu kafin ya zo wajen mu. Har yanzu mun fi damuwa da abin da ya shafi rediyo, saboda shi muke tunanin ya kai ko ina a namu yankin, da wanda ma ya iya karatu da wanda bai iya ba za a faɗi a yaren da za ka fahimta. To amma ina tabbatar maka cewa yawanci mutanen manyanmu na arewa, irin taimakawan da suke wa jaridun kudu kusan su ba sa yi na arewa sosai kuwa. Wani lokaci ƙoƙari kake ma kai magana da mutum, taimaka mishi za ka yi in ka yi magana, amma ba zai yi ba. Kwana ɗaya biyu za ka gan shi ya je ya magana da jaridun kuɗin nan. Sannan kuma inda wani abu zai biyo baya, wallahi yanda ka san bai taɓa taimaka musu ba, haka za su wanki, za su yi mai wankin babban bargo, ba wani bincika, saboda Eh, haka suke yi, saboda suna ganin kila idan sun burge wayancan to sun burge kowa.
kuma ya sake komawa.
To kuma ba haka ba ne. Dole ne sai mun zo mun taimaka ma mu jaridun arewan da suke nan, sai an taimaka musu su ma sun yi ƙarfi. Kamar ce da cewa wai ba su yi maka labarin da ka ji daɗi ba yau, idan baka ji daɗin labarin sai ba za ka ji daɗi gobe. Haka duniyar ta gada. Ba wai maganan wai kila an taɓa ɓata maka rai kai dan haka sai ma ka ga bayan jarida. Wata ran za ka zo ka nemi jaridan. Eh, wata ran za ka zo ka nemi jaridan. Ina baka misalai da yawa. Akwai lokacin da aka zo aka zargi minista, wani ɗaya daga cikin ministocin arewa, ana cewa a'a yana harkan ta'addanci, a yayi waye waye da sauransu. Jaridun arewa nan su ne suka iya fitowa suka ba da baki akan gaskiyar magana. To amma kaga da yake su wancan suna tunanin wani batanci ne daga nan, ai sun ɗauki gaba ɗaya lokacinsu sun ta yaɗawa, sun ta yaɗawa, saboda suna ganin haka zai nuna kila su a ce mutanen suna da kyau, suna da kima, a na arewa ne ba su da kyau. To mu kuma abin da kake buƙata daga nan arewan da za ka yi magana kowa ya ji ka, amma taimaka maka anki. To yawanci irin abubuwan da ke faruwa
To shi Abdulrahman yana cewa wai shi yana ga tun da Ortom na Benue ya riga ya fito ya nuna cewa ga inda yake, to sauran hudun ma watakila.
Ba lallai ba ne wannan, ba lallai ba ne, saboda ai akwai lokacin da ai suka zauna da misali Atiku, ai suka zauna da Tinubu. Idan ka ga irin maganganun da suka yi a wannan lokacin, a ai sun san shi yayi kaza a Lagos, yayi kaza a Lagos, ai sai ka ce kamar suna tare da shi ne. Wannan fa siyasa, kamar yadda na gaya maka, ai ba a sanin macito sai miya ta kare. Idan suka fito suka ce gashi, to a nan ne ma za ka iya ɗaukan su akan maganan su ka yanke hukunci. Amma yanzu duk kamar yadda na faɗa, duk shaci faɗi ne. A jira a ji me za su ce. Ko ita jam'iyyar ta ai haka suka ce, muna jira mu ji wani mataki za su ɗauka don mu sani ko za a hukunta su ne ko abu ne da za a ce suna da dama su yi shi. Wannan shine ya kamata ana
Edita, mana godiya ƙwarai da wannan gudunmawa. Ina jin
To madalla masu kallon mu, fatan kun bibi shirin sharhin jaridun mutum da farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance a safiyar yau Alhamis. Sai kuma gobe, wato safiyar Juma'a, da misalin ƙarfe 9 idan Allah ya kai mu, za ku ga mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridun mu. Fatan mu ilmantu, mu faɗakartu ta wani fannin, kuma mu nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato editan jaridar The Deadline, Malam Nasiru Lawal, sai kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudunmawa daga bangarori daban-daban. A madadin sauran ma'aikatanmu na wannan gida, musamman shugaban masu kamara a yau Mr. Alex da Joy, su suka naɗi wannan shiri, sannan Mr. Moshud Sadiq kuma ya sada mu da ku. To a daidai wannan gaba muke ban kwana da ku, sai kuma gobe Juma'a a irin wannan lokaci za ku tare mu don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Masu.